Voice of Sadi.
Sadi ce, labarin baƙuwar rigar Zainab. Tun da daɗewa a ƙauyen Birnin Gwari, wata yarinya mai suna Zainab tana shirin yin bikin sallah, don haka mahaifinta ya ba ta kuɗi domin ta je ta siyo sababbin tufafi waɗanda za ta sa a bikin sallah, kuma ta yi ɗokin zuwa kasuwar ƙauye domin siyo wannan kaya. Zainab ta yanke shawarar yin siyayya ne a ɓangaren 'yan kasuwa, inda ake siyar da kayan da aka yi amfani da su a kan farashi mai sauƙi. Ta leƙa tulin kayan, idanuwan Zainab suka sauka akan wata kyakkyawar dawun mai kyau. Doguwar riga ce wadda ta sha ƙyalƙyali da ado, ta burge ta sosai, don haka sai ta sa ta a gefe, ta ajiye tana ci gaba da bincike. Duk da haka, kafin ta koma ga wannan riga, wata yarinya ta riga ta ɗauka har tana biyan kuɗi. A fusace Zainab ta yi gardama akan cewa lallai wannan riga ita ta fara ɗauka, amma sai mai siyarwar ya fifita waccan yarinyar a kanta, don haka ya siyar mata. Zainab ta koma gida tana labarta wa mahaifinta takaicinta. A sanyaye ya ce mata, ba komai, ai rayuwa ce, ki bari wata rana sai ki koma domin ki siya, na san za ki samu wadda ta fi wannan kyau. Duk da ɓacin rai da take ciki, amma ta ɗauki nasihar mahaifinta. Bayan 'yan kwanaki, ta koma kasuwa. Ga mamakinta sai ta samu irin wannan rigar wacce ta fi waccan kyau da komai. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta siya ta ba da kuɗi sannan ta dawo gida. Zainab ta gwada rigar kuwa ta yi mata matuƙar kyau. Zainab ta gwada rigar ta yi mata matuƙar kyau. Ya tuna mata da marigayiyar mahaifiyarta wacce ke da irin wannan riga. Soyayyarta ta ji ta ziyarce ta, sannan ta adana wannan riga tana jiran bikin sallah. A daren nan 'yan uwanta suka iso daga ƙauyen da ke maƙwabtaka da su, suka yi yammaci suna hira da labarai na farin ciki. Amma da tsakar dare Zainab ta tashi ta ji jikinta ya yi wani iri, wani abu ya yi mata nauyi, haka nan sai ta ji kasala kuma ta kasa motsi. Ta yi awanni a gadonta, jikinta ya yi sanyi. Da gari ya waye sai ta ji ta tashi gabaki ɗaya babu daɗi. Ta yi sauri ta nufi ɗakin mahaifinta, sai ta ga babu kowa. A ruɗe ta duba 'yan uwanta, amma su ma ba sa nan. Ta tambayi maƙwabta, wata mata ce take gaya mata cewa babu kowa a wannan gidan domin ta ga mahaifinta da 'yan uwanta tun jiya da daddare ba sa nan, sun fita. A tsorace Zainab ta dawo gida da sauri tana ƙoƙarin haɗa abin da ya faru. Tana shiga ɗakinta ta hango wani abu da bata saba gani ba. Rigar da ta rataye ta lulluɓe da wani baƙon abu wanda bata taɓa ganin irin shi ba. Cikin tsananin son amsa, Zainab ta dinga yawo cikin ƙauye har ta ci karo da wata tsohuwa. Matar ta gaya mata cewa rigar da ta saka la'ananna ce, ruhin macen da bata da nutsuwa ne. Wannan ruhi zai iya sarrafa jikin wanda ya saka wannan riga. Zainab ta girgiza kai tana kuma tambayar tsohuwar yadda za ta ƙalubalanci wannan la'ana daga danginta da kuma mahaifinta. Tsohuwar ta shawarce ta da ta sake saka rigar, inda ta yi gargaɗin cewa ta hakan ne kawai za ta fallasa gaskiyar mahaifinta da 'yan uwanta su koma kamar yadda suke da. Da azama Zainab ta koma gida ta saka riga. Nan take ta ji ruhin wannan mata ya dawo yana sarrafa jikinta. Ba ta da ikon sauya kanta, don haka ta dinga bin umarnin wannan ruhi. Bayan awanni suna tafiya sai suka isa wata ƙatuwar bukka mai ban tsoro da ke ɓoye a cikin daji. Ruhin ya bincike ɗakunan da ke cikin wannan waje tsaf, sannan ta shiga cikin wani bukka. Zainab a tsorace amma ta yi ƙoƙarin haɗuwa da ruhin. Ta fara rera wasu waƙoƙi da mahaifiyarta take yi mata tun tana ƙarama. Ruhin ya gane waƙar, ya dakata sannan ya yi magana. Ya bayyana ma Zainab dukkanin abin da ya faru a wannan bukka, inda take cewa, shekaru da suka wuce na yi abota da wata baƙuwar mace wadda ita ce ta ci amanata kuma ta kashe ni. Ta kama ruhina a cikin wannan riga. Matar ta kasance mayya ce wadda ta yi marmarin yin rayuwar farin ciki da ruhina. Tana ɗaukar jikina ta yi rayuwa a matsayin ni. Yayin da ruhin ke ba da labarin, Zainab ta tambayi abin da ya faru da mahaifinta da kuma 'yan uwanta. Ruhin ya bayyana cewa, ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora.
Ku yi min sharing da comment da kuma like. Yayin da ruhin ke ba da labarin, Zainab ta tambayi abin da ya faru da mahaifinta da 'yan uwanta. Ruhin ya bayyana cewa a daren da Zainab ta samo wannan riga, boka ya riga ya gaya wa wannan mata dole ne sai ta mayar da iyayenta bishiyu a kusa da gidan. Don haka abin da ya faru kenan. A tunaninta haka ne kawai zai sa ta baƙanta wa Zainab. Yanzu dai hanya ɗaya ce da za a karya la'anarta, in ji wannan fatalwa. Zainab ta koma wajen tsohuwa ta ba ta labarin duk yadda suka yi da wannan ruhin mai riga. Zainab kuwa da ƙarfin hali ta cika zuciyarta da son lallai sai ta taimaki iyayen. A ƙarƙashin jagorancin wannan fatalwa ta isa gidan wannan mayya da ganga a hannunta. Zainab ta fara wasa tana ta buga sauti a cikin wannan daji. Mayya ta fito a fusace, idanuwanta a lumshe da ɓacin rai, yayin da Zainab ta ci gaba da buga gangar babu ji babu gani, bata ko tsaya ta kalle ta ba. Ruhin da ke cikin jikin Zainab, wato na wannan riga, ya ci gaba da tilasta ta akan tai ta wannan kiɗa har sai wannan mayya ta fusata. A ƙarshe ikon mayya ya karye kuma ruhika sun samu salama. Mahaifin Zainab da 'yan uwanta gabaki ɗaya sun dawo domin sun 'yantu daga wannan la'ana ta wannan mata. Sannan ruhinta ya fita daga jikin wannan riga ya koma inda ya dace. Ƙauyensu ya zauna lafiya kuma sun yi bikin sallah cikin farin ciki da jin daɗi. Tun daga wannan rana aka fara kiranta da yarinyar da ta ceci 'yan uwanta daga ƙangi. Wannan labari na Zainab da kuma wannan mayya ya sa mutanen ƙauye suna kallonta a matsayin jaruma wadda ta yi ƙoƙarin ceton iyayenta ba tare da jin tsoro ba. Sannan ta karya alƙadarin wannan ruhi da ke jikin riga, ya samu salama daga la'anar wannan mayya.
Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe domin samun daɗaɗɗen labarai na. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa da liking da kuma comment, domin shi yake bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi.
Voice of Sadi. Assalamu alaikum. Ni ce dai taku kamar kullum, Sadi, mai kawo muku karatun littattafai na hikayoyi, labaran soyayya, labaran yaƙi da duk wani labarai wanda zai baku nishaɗi ta sabuwar hanyar sadarwa wadda kowa yake so ya gani. Ni ce mace ta farko wacce ta kawo muku irin wannan karatun littafin ta hanyar bidiyo da audio. Wasunku sun san ni, wasu kuma yanzu suka fara ganina a karon farko. To ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ni da kuma labarai na na zamani. Kamar kullum, ni ce taku Sadi.